Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, fatan kowa ya wuni lafiya. To, na zo yanzu don gyara game da wasu kalmomi da nake son ‘yan uwa su kiyaye wajen rubuta su, da kuma ƙarin bayani game da ‘yan wasu jumloli, zan ce wata jumla ce ma, idan sun zo faɗa ko kuma rubutawa. To, kalmomin farko da nake so jama'a a kula sosai wajen rubutawa don sukan canja ma'ana, su ne idan za a rubuta masha Allah, a daina rubuta ta masha. Sai abin da ya dace a rubuta shine ma daban, ma da kuma sha daban, sai ta zama masha Allah. Kenan wannan ita ce daidai. Sai kuma idan an zo za a rubuta insha Allah, a daina rubuta insha, da yake an canja ma'ana kuma wal'iyadu billah ma'ana ba mai kyau ba ce. Abin da ya kamata a rubuta shine in daban kuma sha daban, sai ta zama insha Allah. Kenan wannan ita ce daidai. Sai kuma idan za a rubuta barakallah, akwai alif tsakanin ba da kuma harafin ra, wannan kenan ba daidai ba ce. Wacce za a rubuta shine irin kamar wannan baraka, baraka, sai ta zama barakallah. Sai kuma idan za a rubuta tabarakallah, idan an zo to akan manta wannan alif ɗin, sai a rubuta tabrak, wanda shi ma ba hakan take ba. Abin da ya kamata a rubuta shine tabarakallah, da yake akwai alif tsakanin ba, harafin ba da kuma kaf, sorry, harafin ba da kuma ra. Sai kuma idan wajen salama za a rubuta wa barakatu, na kula akwai wasu yan uwa suna rubuta ta da idan sun rubuta, sun fara rubutawa sai su yi space haka tsakanin wa bar, sai a rubuta a yi space kuma a rubuta katu daban. Kamar yadda muka faɗa a darussan da suka gabata cewa daman shi harafin ra idan wani harafi ya zo bayan shi to ba a haɗe su, sai dai kawai a ci gaba da rubutawa amma kada a yi space. Kamar yanzu nan misali wa barakatu, wannan ya kamata a rubuta wa barakatu. Ina fatan dai jama'a kun gane. Sai kuma wajen shukran jazilan, to shukran jazilan tanwin ne a shi shukran da kuma jazilan, wanda hakan yake nufin ba za a rubuta wannan harafin nun ɗin ba na can a can ƙarshen su wannan kalma guda biyu. To abin da ya kamata za ku iya rubuta shukran jazilan, ko wannan ko wannan, ko kuma za ku rubuta wannan ko kuma wannan ko wannan, duk daidai ne. Sai kuma idan an zo wajen jiddan, to ita ma kamar dai shukran, kamar ita ma su shukran da jazilan take, wannan ƙarshen ba nunun ba ce, tanwin ne. To abin da ya kamata ku rubuta ku rubuta ko wannan jiddan ko wannan ko wannan, duk daidai ne. Sai kuma da hadha da hadhihi da dhalik da lakin. To wannan su suna da alif wacce ake furtawa amma ba a rubutawa. To misali a hadha ba haka za ku rubuta ta ba, kawai ku rubuta ta haka hadha. Hadhihi ita ma hakan, wannan alif ɗin ba za a rubuta ta ba, sai a rubuta hadhi haka. Zalika ita ma wannan alif ɗin ba za a rubuta ta ba, a zalika sai dai a rubuta zalik, rubuta ta haka. Ita ba za a rubuta ta ba amma ana faɗin ta idan an zo karantawa. Sai ita ma lakin, ita ma wannan alif ɗin ba za a rubuta ba, sai dai a rubuta ta lakin haka. Ina fatan dai jama'a kun gane. Sai kuma zuwa ga ɗan ƙarin bayani, idan kun zo kuna son cewa ina muku fatan alheri, abin da za ku ce shine atamanna lakumul khair. Sannan kuma idan kuna son cewa fatan kuna lafiya shine sai ku ce atamanna annakum bi khair. Sannan kuma idan za ku ce ina mana fatan alheri shine za ku ce atamanna lana alkhair. Ina fatan dai kuna lura da bambanci. Sai kuma idan za ku ce, idan mutum zai ce ina yi wa kaina fatan alheri tare da ku, sai ce atamanna alkhaira li wa lakum, ko kuma atamanna li wa lakum alkhair, duk sun yi. Sai kuma na ƙarshe, idan za ku ce ina lafiya lau kuma ina fatan kuma lafiya lau kuke, abin da za ku ce shine ana bi khairin wa afiya wa atamanna annakum bi khairin wa afiyatin aidan. Ina fatan dai kun gane.